آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله.
Bismillahi walhamdulillah wa salawatu rabbi wa salamuhu ala abdillahi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwana masu albarka ta wannan kafa mai albarka, Allah ya ƙara mana albarka. Lallai kuna kallon mu, kuna sauraron mu, kuna bibiyar mu ta gidan talabijin ɗin Wisal Hausa TV cikin jerin darussanmu da muke yin bayani kan rukunan imani. Jerin darussa da muke yin bayani kan rukunan imani. Mun yi bayanin imani da Allah a wasu darussan, mun yi bayanin imani da mala'ikun Allah a wasu, kuma mun yi bayanin imani da littattafan Allah a wasu, mun yi bayanin imani da manzannin Allah. Sa'an nan mun yi bayanai da yawa a cikin rukuni na biyar daga cikin rukunin imani, wadda shine al'imanu bil yawmil akhir. Duk da cewa ba mu gama su ba, muna tsakiyansu tsundum. Magananmu ko darasinmu na ƙarshe, muna karatu ne cikin dogon hadisi da yake siffanta filin ƙiyama da yadda mutane sun shiga ko za su shiga matsanancin hali, gumi zai shanye su kamar yadda teku yake haɗiye mutane a shiga matsanancin hali. Ubangiji kuma ya yi fushi ya ƙyale halittunsa, saboda a wannan filin yawa-yawan wanda suke wannan filin waɗanda suka kafirce da shi ne, suka ƙi bin manzanninsa a rayuwarsu ta duniya. Muminai da annabawa da mutanen kirki su ne kaɗan, su ne kaɗan a wannan filin, saboda wa ma aktharun nasi walau harasta bi mu'minin. Nasoshi suna nuna cewa wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Yawa yawan wanda suke bayan ƙasa, in ka bi su, ka bi ta tasu, ka bi ra'ayinsu, ka musu biyayya, to za su kawar da kai, za su batar da kai, ka bar turbar Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka a wannan filin su ne suke da majority, sai Ubangiji ya yi fushi da bayansa ya ƙyale su, suna cikin fitina, suna cikin azaba, suna cikin zafi da yanayi na kunci. A wannan lokacin sai a yi tunanin ajewa manya-manyan manzanni haɗi da kuma baban 'yan adam gaba ɗaya, Annabi Adam alaihi salam, wato khamsa min ulil azmi minar rusul, da kuma Annabi Adam a matsayinsa shi kuma na baban 'yan adam gaba ɗaya. Sai a fara zuwa wajen baba Annabi Adam alaihi salam. Daga ƙarshe ya ba da uzuri ya ce a yau kam ba zai iya zuwa wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala ba, a tafi wajen ɗansa manzon Allah na farko Annabi Nuhu alaihi salam. Idan aka je wajensa, shi ma ya ba da uzuri ya ce ya yi addu'a wa mutane sun halake, bayan ya yi shekara kamar 1500 ba 1050 yana wa'azi an ƙi imani sai 'yan kaɗan. Ya yi mummunan addu'a wa mutane, Allah ya kawo dufana ya halaka su, ba zai iya zuwa ga Allah ba, a tafi zuwa ga Annabi Ibrahim. Shi ma ya ce akwai laifuka da yake tsoron su masa tasiri a yau, ya yi abinan guda uku, yana ga a tafi zuwa ga annabi na gaba, a tafi zuwa ga Annabi Ibrahim. Idan aka je, afuwan, Annabi Ibrahim shi ne aka zo wajen nasa ya ce to a tafi zuwa ga Annabi Musa. In aka zo wajensa, shi ma ya ce ya yi wani laifi guda wa Allah subhanahu wa ta'ala a bayan ƙasa, duk da cewa Allah ya gafarta masa, da kuskure ya kashe ran da ba umarce shi da kashe ta ba. Daga ƙarshe ya ce a je wajen Annabi Isa. A zo wajen Annabi Isa a cicciɓa shi, a nemi Ubangiji ya ceci, ya ba da ceton bayansa wa Annabi Isa ɗin. Sai Annabi Isa ya ce a'a, ba zai iya zuwa ba, a je wajen annabin da Allah ya tanadi wannan matsayin mashi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Shi kuma zai yi i'tizari ne, ya ba da uzuri, Ba tare da ya ambaci wani laifi da yake tsoron kar Allah ya fushi da shi akan wannan laifin ba. Sai dai kawai da yake matsayin dama ba nasa ba ne, to zai tura mutane zuwa ga wadda Allah ya keɓance shi da wannan matsayin, shine manzon Allah Annabi Muhammad, Muhammad ibn Abdullah, Abdullahi wa rasuluhu wa khaliluhu, sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Sai a taho wajensa. Idan ba ku manta ba, a karatunmu na ƙarshe, kusan a cikin dogon hadisi da muke bin sa wadda Imam Bukhari da Imam Muslim sun ruwaito shi, mun tsaya ne a wannan gaba din inda Annabi Isa lam yadhkur dhanban bal qala nafsi nafsi nafsi, idhhabu ila ghairi, idhhabu ila Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Fayatuna Muhammadan sallallahu alaihi wa sallam fayaqulun ya Muhammad, anta rasulullah wa khatamul anbiya وقد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر، اشفع لنا إلى ربك، ألا ترى إلى ما نحن فيه؟ فأنطلق فآتي تحت الأرش فأقع ساجدا لربي عز وجل، ثم يفتح الله علي من محامده وحسن الثناء عليه شيئا لم يفتحه على أحد قبلي، ثم يقال يا محمد ارفع رأسك، سل تعطه واشفع تشفع. Wannan shine kissar dangane da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi Isa a wata riwaya ya ce, ko zai ce wa mutane, ku tafi zuwa ga Muhammad bawa na Allah wadda Allah ya gafarta masa abin da ya gabata da abin da ya jinkirta na zunubansa, Allah ya gafarta masa. Abdin ghafara Allah lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. A wannan riwayan kuma izhabu ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. A wace riwayan izhabu ila Muhammadin abdin ghafara Allah lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. A wannan riwayan kuma izhabu ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fayatuna Muhammada. Idan aka zo wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai mutane a cikin wannan matsanancin halin da suke ciki, fa yaqulun, sai su ce masa, ya Muhammad, ya kai Muhammad, anta rasulullah, falalanka na farko, darajanka na ɗaya wadda Allah ya fifita ka da shi akan da yawa daga cikin halittunsa, ya zaɓe ka a matsayin manzo da ya riƙe ka ko ya tayar da kai zuwa ga bayansa. Anta rasulullah. Bayan kasancewanka kai ɗaya ne daga cikin manzannin Allah daga cikin mutane, sa'an nan wa khatamul anbiya, a cikin annabawan Allah ya sanya ka kai ne cikamakonsu, kai ne na ƙarshensu. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wani hadisin don ya suranta mana yadda ya zo ya cike ginin annabta, sai siffanta annabta kamar wani gini ne da aka gama ginawa, sai aka bar block ɗaya, aka bar masakin block ɗaya ba a saka shi ba. To daga ƙarshe kuma sai aka ɗauko block ɗin sai aka toshe wannan kafar. Idan kowa ya zo kafin a toshe wannan kafar zai ce masha Allah, ginin annabta ya yi kyau, abin da ya rage kawai kafa ɗayan nan ne. Idan aka ɗauko kuma aka toshe, idan aka zo sai a ce masha Allah, gini ya yi kyau ta kowace fuska. Don haka shine na ƙarshen su, khatamul anbiya. Ayoyi da hadisai, hadisai kuma in ji maluma suka ce hadisai mutawatira, saboda sun zo ta hanyoyi da yawa sun nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine annabi na ƙarshe, kamar yadda mun yi bayanin wannan lokacin da muke bayani akan al'imanu bin rusul, imani da manzannin Allah. Mun yi gamsasshen bayani, mun kawo aya da take cikin suratul Ahzab wadda Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulallah wa khataman nabiyyin. Annabi Muhammad ba uban ɗaya ne daga cikin mazajen ku ba. Duk da cewa a jahiliya ana da al'adan kawai ka ɗauko wani bare na gefe da kai ba ɗanka ba, ka ce shi yana nan a matsayin ɗanka ne, idan ka mutu ko ya mutu ɗayan ku zai iya cin gadon ɗaya, abinda ake kiransa attabanni, wadda musulunci ya zo ya rusa wannan al'ada, wadda kuma a wancan lokacin yana daga cikin abin da tabanni yake hukuntawa. Idan ka riƙi mutum a matsayin ɗanka, to kamar yadda in ya auri mace ya zauna da ita, Haramun ne asalin mahaifin wannan mutumin ya aure ta bayan rasuwansa ko bayan sake ta. To haka in ka ɗauki wani ka ce wannan shi ma ɗanka ne, a al'adar tasu matar da ya sake ba za ka aure ta ba. Sai Allah ya so ya rusa wannan al'adar ya kuma tabbatar da shari'ar musulunci cewa ya halatta tun da ba ɗanka na cikinka ba ne ka auri matar da ya sake, ko da ko a jahiliya ka ce wani ɗanka ne. Akwai Zaid ibn Haritha, Zaid ibn Muhammad ake kiransa, ya yi tabanni da shi. To amma Allah sai ya rusa wannan al'adar, ya nuna cewa matar da Zaidun ya sake bayan ya gama bukatansa, Annabi sallallahu alaihi wasallam Ubangiji ya aura masa ita daga saman sammai bakwai. Har ma take cewa antun nazawwaja kunna ahlikun wa ana zawwajani Allahu min fawqi sab'i samawat. Ku sauran matan Annabi, iyayenku, danginku su ne suka aurar da ku wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ni kuma Allah ne da kansa cikin aya a cikin Suratul Ahzab ya aurar da ni wa annabinsa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba tare da an sa wali ko wani abu a tsakani ba. Aka ce falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha likai la yakuna 'ala almu'minina harajun fi azwaji adiyaihim idza qadaw minhunna watara wa kana amrullahi maf'ula. Don haka sai Allah a ayan ne yake cewa ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Ko da a da can ya ce wani ɗansa ne, shi kuma wancan wanda aka ce ɗan Annabi Muhammad ne, alhalin ba shi ya haife shi ba, yana jin Annabi Muhammad babansa ne. Inda a zamanin jahiliya ne ba auratayya a tsakanin wadda ɗaya sake shi uba ya aura, haka kuma batun cin gado da komi ɗin nan, to Allah ya rusa shi da wannan, ya ce Muhammadu ba uban wani ba ne daga cikin mazajinku. Walakin Rasulallah, sai dai shi manzo ne na Allah ya zuwa gare ku. Sa'an nan wa khatam annabiyin, shine kuma annabi na ƙarshe, cikamakon annabawa. Idan aka zo wajensa a filin kiyama za a ce masa anta rasulullah, wadda Allah a nan yana ce walakin rasulullah. Sa'an nan kuma a ce wa khatam annabiyyi, kai ne cikamakon su, kai ne na ƙarshen su, ba wani annabi bayan ka. Dole mutum a imaninsa da Allah ya yi imani cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi ne annabi na ƙarshe. Wa kullu da'wan nubuwwati ba'dahu faghayyun wa hawa. Duk wani wanda daga bayan turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce shi ma annabi ne, kamar Musailimatul Kazzab, har kuma ƙarshe ƙarshe wanda aka samu su Ghulam Ahmad al-Qadiyani da sauransu, duk bata ne kuma son zuciya ne, saboda babu wani annabi bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Kamar yadda na ishara kuma hadisai sun zo mutawatira da suke tabbatar da cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine annabi na ƙarshe. Daga cikinsu akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fuddiltu alal anbiya bi sitt, an fifita ni akan sauran annabawa da manya-manyan abubuwa guda shida. Na ƙarshe ya ce wa khutima biyan nabiyun, kuma an rufe annabci da ni. Annabci na shine annabci na ƙarshe, babu wani annabi bayana, balle kuma a samu manzo bayana. To idan aka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a filin kiyama za a ce kai manzo ne na Allah, ya fifita ka da manzanci akan duk mutanen da ba manzanni ba. Sa'an nan a cikin annabawan ya sanya ka ka zama kai ne na ƙarshen su, kai ne cikamakon su. Sa'an nan cikin falalanka akwai abin da Allah ya maka na ni'ima na gafarta maka abin da ya gabata da abin da ya jinkirta na zunubanka, a inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimmu ni'matahu alayk wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Allah subhanahu wata'ala a cikin jerin ayoyin nan ya faɗi gwaɓaɓan baiwa da kyautayi da yawa da yawa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, abin da ya gabata na zunubanka da abin da ya jinkirta duk Allah ya gafarta maka. Kamar wani lokaci da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam manya-manyan Qurayshawa suka zo yana magana da su, yana fatan ko za su musulunta, sai wani kuma ya zo yana ta masa tambaya haka, wani makaho musulmi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙyale wannan, ya shagalta da wadda suka fara magana da su ko ya fara magana da su, da fatan in sun musulunta ya zama musuluntansu ya zama alkhairi ga ƙabilu da mutane da yawa mabiyansu, saboda in shugaba ya musulunta galiban sai ka ga mabiyansa da talakawa da suke karkashinsa sun musulunta. Sai Annabi ya kawar da kansa, ya ɓata rai, bai Kula da wannan bawan Allah ba. Sai Allah ya ɗauki wannan ɗin laifi ya kuma masa wato faɗa akan haka, ya ce abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama wa ma yudrika la'allahu yazzakka aw yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra amma man istaghna fa anta lahu tasadda wa ma alayka alla yazzakka wa amma man ja'aka yas'a wa huwa yakhsha fa anta anhu talaha kalla innaha tazkira. Ya masa wa'azi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam abasa wa tawalla, ya ɓata rai ya kuma juya baya, baya kallon wannan makahon, an ja'ahu al'ama, saboda makaho ya zo masa. Wa ma yudrika la'allahu yazakka, me sanar da kai la'alla ya tsarkaka, aw yadhakkar, ya wa'astu, fatanfa'uhu dhikra, sai wannan wa'astuwan ya masa amfani. Amma man istaghna, amma wanda ya zama yana da hali, yana da kuɗi, yana da wadaci, shugaba ne, fa anta lahu tasadda, kai ka ba da hankalinka kansu, ka bar wanda ya zo yana neman wa'astuwa. Wa ma alayka alla yazakka, wasan da kai cewa kuma za su matsarkaka. Aka dai masa faɗa kan wannan ɗin. Afallahu ank lima azinta lahu. Wani lokaci da ya izini ga wasu munafikai, dama la yasta'dhinuka alladhina yu'minuna billahi wal yawmil akhir an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim innama yasta'dhinuka alladhina, cikin jerin ayoyin suratul Tauba Allah ya yi maganan wadda za su nemi izininsa da wadda in sun neman ya ba su, da kuma wadda za su nemi izininsa da wadda in sun nemi izininsa cewa ba su fita jihadi ba kar ya ba su izini. To wani lokaci da ya ba da izini ga wasu, sai Allah subhanahu wata'ala ya ce don me yasa ka ba su izini cewa su zauna ba sai sun fita ba? Afallahu anka, Allah ya maka afuwa, amma lima azinta lahu. Kafin a faɗi cewa ya laifin sai da aka ce Allah ya maka afuwa, ba a ce lima azinta lahum afallahu anka, a'a, afallahu anka, saboda darajarsa da matsayinsa a wajen Allah subhanahu wata'ala. Allah baya masa faɗa sai yayi me? Yayi ta hanya da taushi, yana tausasawa bawansa, masoyinsa, khalilinsa, wadda Allah ya fi so, shi da Annabi Ibrahim alaihi salam. Don haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam irin waɗannan abubuwan shine za a ce ai gashi ma ya bayyana mana wa qad ghafara Allahu lak, Allah ya bayyana mana a cikin suratul Fath, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, cewa Allah ya gafarta maka abin da ya gabata na zunubanka da kuma abin da ya jinkirta. Saboda waɗannan matsayi da daraja da kake da shi, ya kai Muhammad, ishfa lana ila rabbik, ka je wajen Ubangijinka ka nemi ya baka cetonmu. Ala tara ila ma nahnu fi, baka ga halin da muka shiga ba, ka nemi Ubangiji ya baka cetonmu saboda tsanani da muke ciki. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce fa'antaliqu fa'atiya tahta al'arsh, sai na tafi, sai na je ƙarƙashin al'arshin Ubangiji. Idan na je ƙarƙashin al'arshin Ubangiji, fa'aqa sajidan, sai na faɗi na mai sujjada wa Allah subhanahu wa ta'ala, li rabbi azza wa jalla. Idan na yi sujjada ɗin nan, thumma yaftahu Allahu alayya min mahamidihi wa husni thana'i alayhi shay'an lam yaftahu ala ahadin qabli, sai Allah ya buɗe min abubuwan da zan yaba masa da su, ya min buɗi, ya sanar da ni wasu abubuwan da zan yabi Allah da su. Mahamidullah wa husnu thana'i ala Allah, abubuwan da zan yi kyakkyawan yabo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala ahad ahabba ilaihi almadh min Allah min ajli dhalika madaha nafsa, ba wadda yafi son, yafi Allah son yabo, don haka ya yaba wa kansa. Duk abin da aka yaba wa Allah a duniya da su na tasbihi da tahmidi da takbiri, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah da sauransu, an yaba masa da su kuma ya cancanci a yaba masa da su. Sai dai kuma a kiyama Allah zai yi buɗi wa manzonsa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da wasu abubuwan da zai yaba wa Allah, ya cicciɓa Allah, ya darajanta Allah, ya girmama Allah da su, wadda bai taɓa ba da su ga wani ba. Dama kuma hadisi yana cewa Allahumma inni as'aluka bi kulli ismin huwa lak sammaita bihi nafsak aw anzaltahu fi kitabik aw 'allamtahu ahadan min khalqik aw ista'tharta bihi fi 'ilmi al-ghaibi indak an taj'ala al-qur'ana al-'azima rabi'a qalbi wa jala'a huzni wa dhahaba hammi wa ghammi. Cewa Ya Allah, as'aluk, ina roƙonka, bi kulli ismin huwa lak, da kowane sunanka, da dukkan sunayenka. Ya Allah, ina yin kamun kafa zuwa gare ka da sunayenka masu kyau. Walillahi al-asma'ul husna, bi kulli ismin huwa lak, wadda sammaita bihi nafsak, ka sanya wa kanka wannan sunan, wadda a cikin Alkur'ani akwai su da yawa, cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam sunayen Allah da yawa. Aw anzaltahu fi kitabi, ko ka saukar da wannan sunan a cikin wani daga cikin littattafanka, Qur'ani ko Attaura ko Injila ko sauran littattafa. Aw allamtahu ahadan min khalqik, ko kuma sunan da ka ilmantar da wani daga cikin halittunka. Ya Allah, ina roƙonka da wannan sunan, duk sunayenka da ka sanya wa kanka, ko ka saukar a wani littafinka, ko ka ilmantar da wani ba annabe daga cikin annabawanka, ko kuma ka ɓoye shi ya zama yana daga cikin sunayen da baka sanar da kowa ba, istatharta bihi fi ilmi al-ghaibi indak, ya zama yana wajenka, baka gaya wa kowa ba, baka saukar da shi a kowane littafi ba. Ya Allah, ina roƙonka da dukkan waɗannan nau'uka na sunayen, an taj'ala al-qur'ana al-azim rabi'a qalbi. Ya Allah, ka sanya Qur'ani shi ke raya zuciyata, shi ke tafiyar da baƙin cikina, ya kwaranyar da baƙin cikina, wa zahaba hammi wa ghammi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yayi addu'an neman baƙin ciki, neman kwaranyar da baƙin ciki da yaye shi da irin wannan addu'an, to Allah zai amsa masa. Kayi tawassuli da sunayen Allah, sa'an nan kuma kayi roƙo. Kenan akwai sunayen Allah da bai sanar da kowa su ba, su ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan wajen yake ishara cewa a wannan yinin Allah zai buɗe masa wasu sunayen da wasu sifofi na yabo da zai yaba ma Allah da su, wadda wani halitta bai taɓa yaba wa Allah da wannan suna ko da waɗannan sifofi ba. Fayaftah Allahu alayya min mahamidihi wa husni thana'i alaihi shay'an lam yaftahu ala ahadin qabli. Sai na yaba wa Allah, na yaba wa Allah, na yaba wa Allah, na jinjina masa a ƙarƙashin al'arshinsa. Thumma yuqal, idan na yi haka sai a ce ya Muhammad irfa ra'sak, kayi sujjada to daga kanka, dago kanka, tashi daga sujjadan, sal, ka yaba wa Allah yabo da Allah ya cancance shi, ka faɗi kawai bukatan ka amsa maka. Sal tu'ta, tambayi abin da kake so a baka shi. Washfa, ka nemi ceton halittu da suka nemi ka je wajen Ubangiji ka nemi ceton, wato Allah ya baka ceton su, ka nema, tushaffa, za a baka ceton su. To wannan hadisin a nan za mu tsaya a cikinsa. Idan aka duba cikin Sahih Bukhari za a ga shine hadisi na 4435, a cikin Sahih Muslim kuma hadisi na 327. Akwai darussa masu yawa wadda suke da alaka da filin kiyama din, wadda kafin mu zo kansu mun fahimci daraja da matsayi da girma da annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam yake da ita a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma mun gane sirrin da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a farkon hadisin ya ce ana sayyidun nasi yawmal qiyama atadruna lima dhak, fasar da alqissa allati sami'tumuha. Ni ne shugaban mutane gaba ɗayansu a ranar tashin alkiyama. Kun san dalili? Sai annabi ya faɗi wannan kissa cewa mutane za su shiga cikin matsanancin hali da kaza da kaza, sai su yi tunani a tsakaninsu cewa wajen wa za mu je ya je ya nemi Allah ya ba da cetonmu daga cikin annabawansa. Sashinsu ya ce ku je wajen Annabi Adam, sai a ɗunguma a tafi wajensa. Sai ya ce ba zai iya ba, matsayin ba nasa ba ne, a je wajen Annabi Nuhu, sai a je wajensa ya ce shi ma abin ya fi ƙarfinsa. A tafi wajen Annabi Ibrahim, annabi na uku, shi ma ya nuna cewa ba zai yiwu ba fa, ba zai iya wannan abin ba. A tafi wajen annabi manzo na huɗu shine Annabi Musa, shi ma daga ƙarshe ya ce a je wajen na biyar Annabi Isa alaihi salam, daga ƙarshe shi kuma ya ce a zo wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, shi kuma sai ya je ya faɗi ya sujada wa Allah subhanahu wa ta'ala ƙarƙashin al'arshi, sai Allah ya masa buɗi Da kalmomin da zai yaba wa Allah, in ya yabi Allah, ya yabi Allah, ya yabi Allah, sai Allah ya ce ya ɗago kansa ya tambayi duk abin da yake so a bashi. Sa'an nan kuma ya nemi ceto, babban abin da ya kawo shi wajen Allah a wannan lokacin, a bashi ceto. Idan mutum ya ji kissar nan gaba ɗayanta zai gane girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma kai tsaye Allah bai shiryar da mutane zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kai tsaye ba, sai da suka bi wancan matakin, aje wajen annabi wane ce, aje wajen wane, aje wajen wane ce, aje wajen wane, aje har a zo kan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin dai darajarsa da matsayinsa ya bayyana wa mutane a filin kiyama. Ya bayyana wa mutane a filin kiyama. Wannan ceto kuma da Allah zai ce washfa tushaffa shine ake kiransa ash-shafa'atul uzma, babban ceto. Akwai nau'ukan shafa'at wadda bayanin mu zai zo a kansu, sun kai guda 8 ko wani abu makamancin wannan. To amma dai wannan ita ce, ko wannan shine babban ceto nau'i na farko kenan daga cikinsu, wadda dukkan halittun Allah za su amfana da shi. Dukkan halittun Allah da annabawansu da kuma wadda ba annabawan ba za su amfana da wannan ceto. A nan ne Ubangiji zai yarda ya yi hisabi wa bayi, kowa ya san ina dare ya masa. To a taƙaice bin mataki-mataki a bi annabi bayan annabi har a zo kansa, wannan shi ya ƙara fitar mana da matsayi da darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Shi kuma wannan ceto a shafa'atul uzma shine ake kiransa al-maqamul Mahmud. Shi ake kiransa al-maqamul Mahmud, wadda Allah subhanahu wa ta'ala tun a nan duniya ya ce wa annabinsa wa min al-laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Ya kuma koyar da mu Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisinsa na at-tashahhud, tahiya, cewa idan aka yi tahiya aka yi salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a ce wa ba'athu al-maqam al-mahmud alladhi wa'adta. Afwan, idan aka yi kiran sallah aka amsa wa mai kiran sallah lokacin da ya ce Allahu akbar Allahu akbar, aka faɗa har ƙarshe ya je ƙarshe, a yi addu'a. Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma was salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal fadilata wab'athhu Allahumma al-maqama al-mahmuda alladhi wa'adta. Dama Allah subhanahu wa ta'ala cikin wata ayan yana cewa wa min al-layl, kuma daga cikin dare, fatahajjad, ka tashi kai tahajjudi, kai nafila. Fatahajjad be, kai tahajjudi, ka tsayu da Qur'ani, kai ta karatunsa a cikin sallolinka. Idan kai haka, asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Allah subhanahu wa ta'ala zai tayar da kai a wani matsayi abun yabo. Sababin haka kuma shine abin da kake yi na nafilfili da sallolin dare. Ya Muhammad, ka tsaya akan wannan. Sai ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan tashi da dare yayi nafiloli. Aisha take cewa ma kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yazidu fi Ramadan wala fi ghairihi ala 11 raka'a. Yana yin raka'a 11 kullum da daddare, saboda Allah ya ce wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak, fatahajjad bil Qur'an nafilatan lak. Kai tahajjudi da Qur'ani, ka tsayu kai ta karanta shi a cikin sallolinka. In kai haka, asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ayan nan ta sauka sai yake cewa wadda idan aka yi kiran sallah ya bi mai kiran sallah, bayan nan kuma ya min wannan addu'an cewa Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma wa salati al-qa'ima, ya Allah ubangijin wannan sallan da za a yi, ina tawassuli zuwa gare ka, ati Muhammadan al-wasila, ka bashi wasila, wal fadila, da kuma falala, wa ba'athu, ka tayar da shi da al-maqam al-mahmud alladhi wa'adta, matsayi abun yabo da ka masa alkawari. Ya Allah, ka tayar da shi a wannan matsayin. Maluman tafsiri suna cewa wannan al-maqamul Mahmud wadda yahmaduhu alaihi al-awwaluna wal akhirun, mutanen farko da na ƙarshe, annabawa da wadda ba annabawa ba, za su yaba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda tsayuwansa a wannan matsayin. Shine ash-shafa'atul uzma, ceto mai girma ɗin nan. Shi yasa malamin musulunci a Sheikh Abdurrahman bin Nasir As-Sa'adi da ya zo tafsirin wannan ayar Da zo cikin suratul Isra yake cewa wa yahtamil an yakuna al-ma'ana anna as-salawat al-khams fardun alayk wa 'ala al-mu'minin bi khilafi salati al-layl fa innaha fardun alayka bil khusus wa li karamatik 'ala Allah an ja'ala wazifatak akthar min ghayrik wa liyakthura thawabuk wa tanala bidhalika al-maqam al-mahmud. Wato an ce ya tashi ya tayin nafilfili da daddare, tahajjud ɗin nan, domin ladansa ya waita kuma ya samu al-maqamul Mahmud sakamakon nafilfili da yake yi. To menene al-maqamul Mahmud? Wani matsayi abun yabo. Wa huwa al-maqamu alladhi yahmaduhu fihi al-awwaluna wal akhirun, maqam ash-shafa'a al-uzma. Shine wani matsayi da zai tsaya saboda an shiga wani hali, an shiga cikin tsanani da zafi da wahala, sai ya yaba wa Allah. In ya yaba wa Allah da wasu kalmomi da Allah ya masa buɗin su, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya roƙi abin da yake so a bashi, ya nemi ceton a bashi ceto. In yi haka aka ceci mutane, sai ya zama kowa na farko da na ƙarshe za su yaba masa akan wannan. To dai a nan saboda ƙurewar lokaci ya kamata mu tsaya. Idan muka zo za mu ɗan ƙara bayani akan wato filin kiyama da abubuwan da za su kasance. Za mu kuma ƙara ba da haske kan abin da muka yi bayani na al-maqamul Mahmud wallati hiya ash-shafa'a al-uzma. Anan za mu tsaya, wallahu alam, wa sallallahu wa sallama baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله.